A wannan mako ne ƙungiya mai kare hakkin ɗan adam da kuma kariyar tafarkin demokaradiyya a nan gida Nijar da ake kira wato COD ta kira manema labarai, inda ta fiddo wata sanarwa don bayyana wato irin bita ko bin diddigin tafiyar al'amuran da ta yi a cikin ƙasar mu ta Nijar a wannan lokaci. Ɗaya daga cikin mambobin wannan ƙungiya ta kasance gaban manema labarai da kuma ƙarin hasken da ta yi kan wannan batu.
Na farko, muna tunanin muku da sojojinmu na ƙasar Nijar, tun da suka ɗau iko sun ce za su kiyaye dokoki na ƙasa, za su yi aiki da dokoki na ƙasa da ƙasar waje duka, kuma suna bi sau da kyau, ba za su taka doka ba. Tun da suka yi kuddo sanarwarsu ranar 28 ga watan Juli. Amma bayan fama da muke da 'yan ta'adda da talauci, da aka yi wannan juyin mulki, ƙungiyar sai da yawo ta zo ta sa mana takunkumi na rashin imani, na rashin adalci, na rashin tausayin jama'a na ƙasar mu da na ƙasar da na ƙasashe duka da suke kewaye da mu, tunda yau wahala ba ta 'yan Nijar kaɗai ba ce, duk ƙasashen da suke kewaye da mu suna nan suna cikin wahala. To wannan takunkumin da ta sa mana shine hal ya kai ƙasar mu da 'yan ƙasar mu da 'yan ƙasar Burkina Faso da 'yan ƙasar Mali suka huta daga cikin ƙungiyar wannan. Kuma muna gode musu wannan shugabannin da wannan mataki da suka ɗauka, muna jinjina musu, muna bayan su 100% mu 'yan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, dan an taka haƙƙin mu sosai da sosai, an tozara mana kuma an ci amanar mu. Muna kuma goyon baya 100% ga sozamu da suka ɗauki niyyar kwato mana ƙasar mu, za su maido mana kwanciyar hankali a ƙasar mu, za su yaƙi da ta'adanci, za su yaƙi da talauci, kuma za su maido mana 'yancinmu da aka ƙwace mana a cikin ƙasarmu. Gaman ko da ake cewa muna da 'yancin mu yi komi da kanmu, ashe daga ɓoye ba haka nan ba ne, sai abin da aka ce mana shugaban, sai abin da aka ce musu za su yi. To muna gode ma soji da suka yi niyyar kwato mu daga cikin wannan, huddo mu daga wannan kumcin, su maido mu mu ga haske a duniya. Kuma Allah ya ba su ci gaba, Allah ya kama musu, Allah ya sa su ci gaba.
Kun saurari ɗaya daga cikin mambobin ƙungiya mai kare hakkin ɗan adam da demokaradiyya a Nijar COD, wadda suka fitar da sanarwa wannan mako. Maganinnika samfarin zamani da dama ne dangin su fiya-fiya, Flitox da makamancinsu, waɗanda ake shafawa ko ake fesawa ko kuma ake yin hayaki a cikin gidaje ko ma'aikatu misali, domin magance bazuwar wato sabro da dai sauran ƙwari irin su wato tsakaka da makamancinsu, da dama ne ake shigowa da su a nan gida Nijar wato ta hanyar 'yan kasuwa. Akan wannan batu ne abokiyar aikinmu Nafisa Daɗin Marafa ta leƙa kasuwa don jin ta bakin wani ɗan kasuwa akan yadda ake ciki, musamman makan kasuwancin waɗannan kayayyaki. Ga dai abin da ɗan kasuwar ya faɗi.
Eh to, kasuwar gaskiya ba laifi, ta fara. Sai dai ba fara ɗauka ƙwarai ba, amma dai da dama dama ana ɗan tattaɓawa. Eh, lalle lokacin damana ne, amma ba kamar yadda aka sani ba. Eh, da ɗan dama dama, ba ƙwarai ba haka. Bon, kalolin ba yawanci duk ba su zo ba, da yake kaya duk suna baya. Tun da dai yawanci suna tare da kuma har kwamba ce kenan, mu ma cikin kwamba ne muka sa kenan, yawancin kayan duk ba su zo ba. Yanzu dai akwai wanda ake kona yawanci sai fiya-fiya wannan da agarin ba su da wani tsada guda, ya kamata a gwada muku kalolin su ko. Eh, wannan akwai wanda 120 ne muke wara shi, da akwai na jikka 2 irin na Fliptox din na, akwai kuma 350. Sai ɓangaren fiya-fiya da akwai na 300 da na jikka har na 100 ma har na 20 muna tsayawa. Ba wanda duk ya zo zai samu daidai ƙarshen insha Allah. Kwari kamar kwari, misali kwari cikin gida, musamman ma saburo, a biskan saburo kun ka zo ko, to saburo na yawanci ana tunanin shine yake kafali, shine in aka sa za a traite a kashe saburo cikin gida, kin an rabu da matsalar saburo kenan. Haka duk kwari na kasan nan na gangam salangar sauransu duk suna kashe su. Saura ana kasu Najeriya yawancin da na shi ne da akwai masu gidaje su suke kawo musu da shin mu nan ga dan sari muke gare su mu ƙara saida. Yawanci dai sai dai yanayin kasuwa ko ba gaskiya ba, amma babu matsala, alhamdulillah.
Mintoci 5 suka rage wa ƙarfe 1 ga agogon da ke ga hannun Alhaji Ibrahim na Yamma Ibro Boka a nan babbar kasuwa Habu Bene, unguwa ta huɗu, babbar kasuwa ta Habu Benen, daidai a nan tashar gidan radiyo Sarauniya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron sharhin jaridun mako da Nuhu Isaka Matankar na shirya kuma zan gabatar. A nashe nashe kace kace bulbulele bulbule a bulbulo mana mai.